Barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma Manchester City ta yi nisa wajen tattaunawa da ɗan wasan River Plate mai shekara 17 Claudio Echeverri, yayin da ita kuma Chelsea ke nuna kwaɗayinta kan ɗan wasan na Argentina. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana sa ido kan ɗan wasa Joshua Kimmich a cikin rashin tabbas kan kwantiragin nasa da Bayern Munich. Rahotanni sun bayyana cewa Manchester United ta shiga zawarcin ɗan wasan bayan Bayern Munich Joshua Kimmich, yayin da kwantiraginsa ɗan wasan mai shekaru 28 zai ƙare a watan Yuni shekarar 2025. Hasashe dai na nuni da cewa Kimmich babban ɗan wasa ne na Bayern Munich. Ɗan wasan yana iya la'akari da canza ƙungiya a lokacin kakar wasa duk da kasancewarsa mai bada gudunmuwa ƙungiyar ta Bayern Munich a wannan kakar tare da ci ɗaya da taimakawa a ci ƙwallo shida a cikin wasa 20. Duk da rashin tabbas na makomar Kimmich a ƙungiyar ta Bayern Munich, yayin da ake danganta shi da koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ko kuma Manchester City, ɗan wasan na Jamus a lokacin kaka. A yanzu Manchester United ta shiga fafatawar tare da sa ido kan halin da ɗan wasan ke ciki. Kamar yadda aka rawaito, an bayyana cewa a shirye yake ya koma gasar Premier, yayin da Liverpool kuma ke fafatawa da Barcelona da Manchester City wajen ɗaukar Joshua Kimmich. Lokacin da ya koma Bayern Munich daga RB Leipzig a shekarar 2015, Kimmich ya buga wasanni 367, ya ba da gudunmuwa an ci ƙwallaye 41 kuma ya taimaka an ci ƙwallaye 100. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na fuskantar muhimmin Manchester City ta yi nisa wajen tattaunawa da ɗan wasan River Plate mai shekara 17 Claudio Echeverri, yayin da ita kuma Chelsea ke nuna kwaɗayinta kan ɗan wasan na Argentina. Barcelona na fuskantar ƙalubale da Manchester City kan cinikin ɗan wasan Fluminense na tsakiya Andri mai shekara 22, yayin da Pep Guardiola ke farautar matashin ɗan wasan daga Brazil da ake ganin yana fuskantar barazana da Liverpool da Fulham. Ƙungiyoyin Premier na cikin barazana wajen musayan 'yan wasa daga Saudiya, inda ake samun ƙarin ƙungiyoyin Saudiya da ke nuna zawarcinsu kan manyan 'yan wasan da ke taka leda a Ingila. Manchester United ta bi sahun Manchester City da Liverpool wajen zawarcin ɗan wasan tsakiya na Jamus Joshua Kimmich mai shekara 28 daga Bayern Munich. Arsenal ta shirya raba gari da ɗan wasan Ingila mai shekara 24 Eddie Nketiah kan fam miliyan 40, yayin da take samun tayi daga West Ham da Brentford da Crystal Palace. Ita kuwa AC Milan za ta ci gaba da zama da kocinta Stefano Pioli da ke cewa ana alaƙanta tsohon kocin Chelsea Antonio Conte da shirin koma ƙungiyar. Manchester United na hangen dan wasan tsakiya na Lyon Rayan Cherki mai shekara 20 cikin waɗanda take fatan saye a daidai lokacin da Erik ten Hag ke nuna matsuwa kan sayan dan wasan gaba. Manchester City ta buƙaci Barcelona ta biya fam miliyan 26 kan dan wasan Portugal mai shekara 29 Joao Cancelo domin ya ci gaba da zaman aro a ƙungiyar. Manchester City ta buƙaci Barcelona ta biya fam miliyan 26 kan dan wasan Portugal mai shekara 29 Joao Cancelo domin ya ci gaba da zaman aro a ƙungiyar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta sanar da tsawaitawa ɗan wasa Joao Cancelo zamansa a ƙungiyar. Ɗan wasan Manchester City Joao Cancelo ya koma Barcelona ne a matsayin aro a kakar wasa, duk da cewa ƙungiyar ta Spaniya ba za ta amince da kwantiragin ɗan wasan na Portugal ba kan zama dindindin a ƙungiyar a kaka mai zuwa. Joao Cancelo bai samu tagomashi a filin wasa na Etihad ba a baya. Ya shafa rabin kaka biyu ta shekarar 2022 zuwa shekarar 2023 a matsayin aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da ke Jamus. Barcelona ta tabbatar da ɗaukar ɗan wasan baya na ƙasar Portugal Joao Cancelo a matsayin aro na tsawon kakar wasa ba tare da zaɓin siyansa ba. Mai tsaron bayan ya faɗi rashin tagomashi ga ƙungiyarsa ta Manchester City kuma bayan ya shafa rabin kaka biyu a kakar da ta gabata a matsayin aro a Bayern Munich, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta zama ƙungiyarsa a kakar wasa ta shekarar 2023 zuwa da huɗu. Joao Cancelo ya isa birnin Barcelona a matsayin aro na tsawon kaka ɗaya tare da zaɓin siyansa a kaka mai zuwa. Sai dai Barcelona ta rubuta a shafinta na yanar gizo cewa ƙungiyar da Manchester City sun cimma yarjejeniya da ƙungiyar da kan ɗan wasan Joao Cancelo a matsayin aro har zuwa 30 ga watan Yuni shekarar 2024. Dan wasan na baya mai shekaru 29 ya shiga tare da ƙwarewa bayan ya buga wasa a manya-manyan ƙungiyoyin Turai irin su Benfica, Juventus, Manchester City da Bayern Munich. Joao Cancelo ya kasance ɗan wasa na biyu da ya zo daga Manchester City a wannan kaka zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, baya ga tsohon kaftin ɗin ƙungiyar Ilkay Gundogan, wanda ya koma ƙungiyar ta koci Xavi a kyauta a farkon kakar wasa. Wakilan ɗan wasan gaba na Napoli Victor Osimhen sun yi watsi da raɗe-raɗin da ke nuna cewa matashin na Najeriya zai bar ƙungiyar a sabuwar kaka duk da sabuwar yarjejeniya fam miliyan 100 da ya rattaba hannu. Manchester United ta a shirye take ta amince da tayin ɗan wasan Ivory Coast Amad Diallo mai shekara 21 ya bar Old Trafford a watan Janairu zuwa Southampton a matsayin aro. Paris Saint-Germain ta amince da biyan miliyan 17 kan ɗan wasan Sao Paulo mai shekara 20 Lucas Beraldo. Ɗan wasan kuma ya kasance wanda kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Jurgen Klopp ke hari. Tsohon kocin Manchester United Ole Gunnar Solskjaer na shirin karɓar aikin horas da ƙungiyar Besiktas ta Turkiya. Kocin Al-Ittifaq Steven Gerrard ya buƙaci shugabannin ƙungiyar su aiwatar da sabbin sauye-sauye a watan Janairu domin inganta ƙungiyar. Shi kuwa kocin Newcastle Eddie Howe zai tattauna da daraktan wasanni na ƙungiyar kan sabbin cinikin da suke shirin aiwatarwa a watan Janairu. Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, da na mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.